Fa Malam Lawan Triumph ya nemi afuwar al'umma ɓacin da aka yi zaman majalisar shura. Ya ce ba a fuskance shi ba ne, sannan ya tabbatar da cewa fa ko a nan gaba ya ƙara yin wani abu fa aka kira shi zai zo duk inda aka kira shi domin a ba shi shawara.
Da abin da ba daidai ba wanda na yi za a iya tara ko wallahi da duk wanda suka sani sun san zan iya takuwa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, da in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa.
To kamar da kuka sani, yau ina aka zama majalisar shura domin a yanke hukunci ga Malam Lawan Triumph. Kamar da kowa ya sani, a wannan majalisar shura an ɗauko manya-manyan malamai daga ɓangaren addini da dama. Izala, Tijjaniya, Ɗariƙa, kai har da manyan 'yan kasuwa a cikin wannan kwamiti ɗin. Na farko, wannan majalisa babu maganar siyasa a cikinta. Shi kanshi Malam Amin Daura ya tabbatar da al'umma da cewa fa wannan majalisa ba maganar siyasa a cikinta. Kuma ya ce ko nashi ne yawan manzon Allah cin zarafi fa, to wallahi ba zai ɗaga kafa ba wajen hukunta shi. To ga yadda zaman ya kasance, Malam Triumph ya je wajen wannan majalisi da littattafai fa domin ya kare hujjarsa. Amma a wajen malaman suka ce su ba suwa suke nuna musu halacci da kuma haramcin hadisi ba. Ɗaya daga cikin malamai ya tambaye su cewa shi kanshi ya san da cewa akwai hadisan da aka har aka koranta wa annabi kaciya da sauran abubuwa. Amma akwai wani malami da ya amfani da lafazin da kai amfani da shi wajen korewa. Da ƙarshe sai aka yi wa malam wa'azi, ko in ce faɗa, da na farko ya daina amfani da kalmar jahili ko kuma kausa harshe wajen kiran abokan hamayyarsa, sannan kuma ya daina faɗar kalmomi garangatsa yana halatta su yana danganta su da manzon Allah. Kuma ba manzon shura kawai ba fa, Malam Amin Daura shi kanshi ya kira Malam Triumph sati 2 da suka gabata ya ba shi shawarwari.
Muna yi kafin ai wani abin da sati 2 sai da na kirawo shi ne masa nasiha ga ai shi na sa ya nemo mishi. Nace zo ina kiranka, yazo kuma tsare da tunda ɗalibi na ne. Da kira shi nace ku dinga kyautata harshe a cikin lafazi magana. Ko gaskiya zaka faɗa, akwai lokacin zaka faɗi gaskiyar da ba lafazin da kai amfani da shi ba haka yake. Mu da muka karatun zauri, wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da kunya, alkunya wajen nauyin abu, musamman ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Qur'ani.
A taƙaice dai yanzu Malam Triumph ya ba al'umma haƙuri akan ba a fuskance shi ba ne. Da kuma ta ɗaya ɓangaren za a kai gwamnan jihar Kano fa wannan hukunci, sannan ya faɗa abin da ya faɗa, sannan shi za a yanke. Ra'ayin mutane da ya rabi kaso kaso akan wannan kes ɗin. Wasu mutanen na ganin da cewa fa ai ba shawara ya kamata a bashi ba ko a masa faɗa, hukunta shi ya kamata a yi. Wasu mabiya Malam Triumph ɗin suna ganin da cewa Malam Triumph ya ba su mamaki da ya ba da kanshi a wajen waɗannan majalisa, domin suna ganin da cewa Malam Triumph yana kan gaskiya kuma har zai zo ya yi la'asar haka. Wasu ma na ganin da cewa fa ai duka malaman da suka suna kare Malam fa sun kare shi ne saboda kungiyanci, ba wai saboda wai Allah da Annabi ba. Alayal dai a bidiyo na gaba zan fito na gaya muku da abubuwan da aka tattauna a wajen ɗaya bayan ɗaya domin kusan abin da ya faru da kuma abin da ya sa aka yanke hukunci. Da haka ku jira ni, Allah ya sa mu dace.